Abin nan kuma da a tura ma 'yan BBC. Ka gane, wato Kana yake jawabi.
Zan yi jawabi ne? To, sunana Anas Ado Yankara.
Yawwa.
Mun zo wannan hidima ne a titin garin Yankara wanda zai tashi daga zai zuwa Tsafe, Gusau. Domin abin da ya kawo mu a nan gurin, muna kira da gwamnati ne da cewar mu ba abin da muke so ba. Tsaro muke so a kawo mana. Saboda a garinmu ba mu noma, ba mu kwana gidajenmu. To shine babban matsalar mu, muna son gwamnatin tarayya ta kawo mana tsaro a garinmu da ƙaramin kuma Faskari. Kuma mun zo wannan zanga-zanga ta lumana muka zo yi. Ba mu jefi mota wani ba, ba mu zagi wani ba, ba mu ɗauki kayan wani ba. Mu ta lumana muka zo, duk wanda zo a nan gurin ya san abu da muka zo yi. Ba wani abu muka zo yi ba, ko mu waɗi ma gwamnatin tarayya.
Amma dai Za a iya cewa kun toshe hanyar da ke wannan hanya da ke haɗa jihohin Sokoto, Kebbi.
To, mu ba toshewa muka yi ba. Duk inda aka yi minti 30, muna ba mota minti 30 ta wuce. Saboda muna son manya daga Zamfara, daga Kaduna za su wuce su gane halin da muke ciki, su faɗi ma shugaban ƙasa ko gwamnan mu matsalar da muke ciki ta rashin tsaro a Yankara, saboda ba mu noma a Yankara. A shigo garin mu a ɗauke mu, an maida mu kaman kasuwa. Babban gari kamar Yankara, a ce mutanen garin muna tashi suna koma Funtuwa, suna koma Katsina. To shine babban matsalar mu. Mu gurin mu tsaro muke so, ba abinci ba. In aka mu tsaro muka noma, noma da muka noma shi zai sai mu ci a garin mu. Shine babban matsalar mu. Ba mun kawo bane mu tada hayaniya ko mun tada hanya don kada motoci su wuce, a'a. Za ka lura akwai mutane motoci na wucewa. Zaman lafiya ko muke buƙata a garin Yankara. To kaji mu
Allah ya dace da mu.
Yau to alhamdulillah.